A ce malamai wai za a yi taron kasuwar duniyan Alƙur'ani ko taron gala na Alƙur'ani? Wallahi raina Alƙur'ani ne wannan, wallahi azim raina Alƙur'ani ne. Kowane shehi ya goyi bayan wannan, wallahi ya raina Alƙur'ani, ya ci mutuncin Alƙur'ani, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ba. Amma su je su yi taron su gani. Akwai wani Malam Murtala Asada a Sokoto, an ce ka a gayyace shi. Akwai Sheikh Bello Yabo a Sokoto, shi ma an ce ka a gayyace shi. Akwai wani malami a Kano, Dr. Bashir na Alfurkan, an ce shi ma ka a gayyace shi. Akwai malamai dai haka, akwai Malam Ibrahim Makarma, an ce ka a gayyace shi, a aika da takarda Central Bank, a Central Mosque, ma'ana masallacin ƙasa, amma shi ka a gayyace shi. Aka aika da takarda, to takarda ai za ta haɗe har da shi, an san kuma aka aika da takarda to shi ba zai zo ba, ƙarshen ta wani ne zai zo, saboda irinsu ba a son su je gurin. A cikinsu akwai wani Malam Aliyu a Kaduna, shi ma an ce ka a gayyace shi, ban da shi. Haka dai akwai malamai jefi-jefi da aka faɗa a wurare daban-daban. Akwai Malam Idris Abdulaziz na Bauchi, shi ma an ce ka a gayyace shi. To akwai iri-irin su dai wanda aka ce waɗannan ka a gayyace su, su anti-government element ne, ma'ana wai su masu faɗa da gwamnati ne. To ciki har sai aka kawo almajiri ni banda ni. To shi wannan babban mutumin sai ya kira ni yake gaya min cewa ya kamata in nemi wani in yi magana, ya kamata a sa sunana domin za a bada kaza, za a bada kaza, za a bada kaza. Kawai mun yi magana ne da shi, wannan ya wuce. Ni ban so ne maganan nan ba, Allah ya sani. A satin nan sai magana ta fito, akwai wani babban malami ya magana cewa za a yi Quranic festival. Wannan bidiyon ya yaɗu, kowa ya sani. Za a gayyaci malamai, za a yi kaza, za a yi kaza. Jiya sai kuma ga maganar babana, Wazirin Katsina Murabus, Professor Sani Abubakar Lagga, duk kun san shi ne tunda nan gidan shi ne kowane lokaci. To yayi magana akai, yana jan hankali cewa kada a yi wasa da Alƙur'ani, kada a yi wasa da Alƙur'ani. To abinda shi Professor Sani Abubakar Lagga, Wazirin Katsina, Allah ya ƙara mishi lafiya, kamar yadda na ce ubana ne, maganar da ya yi shi ya sanya ni ma na ce zan yi magana a kai, ba dan na so ba, amma saboda tun da har yi magana, kaga magana ta fito kenan. Ga kuma wancan malami shi ma yi magana, magana ta fito. Abin takaici, akwai wani daga cikin sarakuna da ke danganta kanshi da sarauta ta addini, babban sarki ne a nan arewacin Najeriya, ba zan faɗi sunan shi ba. Shugaban ƙasa ya mushi maganan cewa, shi ya maganan cewa ga abin da suke shirin a yi. Shugaban ƙasa ce to ya je ya sami ministan Abuja, Nyesom Wike. Ministan Abuja ɗin nan fa ba musulmi ba ne, ko ɗan Ikwere ne daga jihar Rivers. Aka same shi, ga yanda muka yi da shugaban ƙasa, ya ce na same ka, za a ba da stadium ta Abuja, za a tara malamai 60,000, za a yi karatun Alƙur'ani, za a yi Quranic festival. Wannan magana da zan faɗa, gwamnan Kaduna bai san zan yi ta ba, amma shi ya san an yi ta, gwamnan Kaduna. Ministan Abuja da ya ji wannan sai yana mamaki. Gwamnan Kaduna sai ya ce, to me zai sa a ce Quranic festival? Ina ma laifin a ce Quranic conference? Gwamnan Kaduna fa, wanda su malaman suna kallon shi a me ɗan siyasa, bai da ilimin addini, su ne malamai, an ɗauki a baya kaman kyankyaso an yafa wata kan wata, an yi rawani ta bakin ƙala rawi, Allah ya ji kanshi, ya ce kamar mala'ika Jibrilu. To an yi rawani, su suna kallon su ne malamai, amma gwamnan Kaduna ya gane bai kamata a kira Ƙur'ani da Quranic festival ba. Ya ce ina laifin a ce Quranic conference? Kuma ko a Turanci iyaka gaskiya kenan. A Misira, Alƙahira, ana taro na littattafai, kamar kasuwar duniyar littattafai. Ba a kiran shi da suna wani abu, kamar in aka ce maharajan, shine festival wanda za a zo a hura balan-balan, wannan ya zo da masquerade, wannan ya zo da bebi, wannan taron iya shege ne, taron iskanci kawai. Shine maharjan, shine festival. Amma aka zo taron littattafai a Misira, sai a ce ma'aradul kutub, bijiro da littattafai, ba maharjan ba. Domin ita kalmar maharjan ɗin ma ta Larabci an aro ta ne daga India, daga maharaja ne.
Na waɗannan Indiyan da za ga sun yi wani jan rawani, sun ɗan yi wani kunne ɗaya. Daga nan aka aro ta a Larabci ake cewa maharajan. Taro ne wanda za a zo a sai da usur, a sai da FBB, a sai da wannan taron, a danganta shi da Qur'ani. Yau ga gwamnan Kaduna, wanda su malamai ke ganin a matsayin ɗan siyasa ya fi su kusa da Alƙur'ani, ya fahimci Alƙur'ani, ya ce bai kamata Alƙur'ani a ce Quranic festival ba, a ce Quranic conference. Minista Abuja sai yake faɗa, ya ce da ya ji wannan, da ya ji ya faɗa haka, sai ya ce, "To, in our village, if you said festival, is for yam now." Sai aka fashe da dariya. Ma'ana, shi ministan Abuja ya ce a garinsu in aka ce festival, doya ake ma taron festival. In an yi noman doya, doya ta yi kyau, sai a taron festival na doya, amma ba Alƙur'ani ba. Ministan Abuja ya gane bai kamata a kira taron Alƙur'ani da festival ba, ba musulmi ba. Gwamnan Kaduna, Sanata Uba Sani, da yake ɗan siyasa, kuna kallon shi a ɗan siyasa, ya fi ku kusa da gaskiya, ya fi ku kusa da Allah, ya gane bai kamata a ce Quranic festival ba, a ce Quranic conference. Yan saboda Allah, da shi wannan mai sarautan da su malaman, dan Allah, in dai akwai kunya, ba su ji kunya ba? Ba su ji kunya ba?